Masu kallon mu da sauraron mu a yau, insha Allah rabbi za mu kawo muku shiri na kai tsaye daga garurrukan da daga nan jihar Kano dai da farko, ƙarƙashin jagorancin shugabancin ƙungiyar mafarauta ta ƙasa baki ɗaya, inda aka yi ayari domin tafiya a ta'aziyya za a yi ga garurrukan Rano, Bunkure da Kibiya, inda matsala ta kashe mafarauta ta faru da aka yi ta a jihar Edo, wanda insha Allah rabbi ga mafarauta nan ayarin su suna fitowa domin tafiya wannan ta'aziyya da za a je yi zuwa wannan gari, wanda insha Allah rabbi za mu sada ku da duk yadda za ta kasance a wannan ta'aziyya da za a je. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawasu TV domin samun shirye-shirye a koda yaushe da zarar mun ɗora. Na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku a cikin wannan shiri da za mu kawo muku a yau insha Allah. Haka akan hanyar mu ta zuwa wannan gari na ko in ce waɗannan garuruwa na Rano da Ƙaraye da Bunkure domin gudanar da ta'aziyya wanda shugabanci na ƙungiyar mafarauta ta ƙasa ya jagoranta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Baba Kwantagora, wanda ya zo ya haɗu da shugabanci na nan jihar Kano gaba ɗaya aka rankaya domin zuwa waɗannan garuruwa domin gudanar da wannan ta'aziyya ta 'yan uwa mafarauta da suka samu ajalinsu a garin Edo yayin dawowarsu daga inda suke neman kuɗi. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna fatan in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To a daren mu kenan a wannan gari. To saukan mu kenan a wannan gari na Torankawa da ke cikin garin Bunkure Local Government, wanda ɗaya ne daga cikin garurrukan da suka samu kansu a wannan ibtila'i da ya faru da mafarauta a hanyar dawowarsu daga jihar Port Harcourt, inda a garin Edo, wani gari da ake ce mai Uromi, aka suka samu matsala ta kisan gilla da wasu ƙabilu suka yi musu. Wannan gari na Torankawa gari ne da kusan mutum bakwai suka mutu a cikin wannan gari, wanda shine gari mafi yawa, ko in ce garin da aka samu mafi yawan waɗannan bayan Allah da suka rasa rayuwarsu a cikin wannan gari na Torankawa, wanda ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta mafarauta ta ƙasa baki ɗaya wanda suke shirya farauta ta ƙasa da ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Haji Baba Kwantagora, kamar yadda nake faɗa, ƙarƙashin jagorancin Haji Baba Kwantagora muka zo wannan gari domin gudanar da ta'aziyya da za a yi ta a wannan gari da za a yi. To kamar yadda muke muku bayani cewa wannan gari na Torankawa shine gari da ke da mutum bakwai da suka rasa rayuwarsu a yayin wannan kisan ta'addanci da aka yi shi a wancan gari, wanda wannan ayari ƙarƙashin jagorancin Gado da Masu Mai Sudan da Sarkin Dawa Masarautar Bichi Sarki Rabe Bichi da Alhaji Baba Kwantagora za su rankai domin tafiya gidan sarki na wannan gari, shine Sarkin Torankawa da ke cikin wannan ƙaramar hukuma ta Bunkure, tare da SA na gwamna to kamar yadda ga SA na gwamna, wakili na gwamna Alhaji Isa Chabi, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan mafarauta da suke jagorantar wannan ƙungiya ta jihar Kano. A ciki na hango Ale Sani Muhammad Gwangwazo, wanda shine shugaba ko ciyaman na ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya da ke jihar Kano. A ciki na hango Alhaji Usman Alaska, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya, da dai sauran al'ummomi da suka zo daga sassan garuruka, ga Midaji Dan Jumma can daga jihar Niger, na hango Alhaji Baba Kwantagora daga jihar Niger shi ma. To a cikin su na hango akwai su Dawa Mani daga jihar Kaduna, akwai shugabanci na Sarkin Bakar Maiduguri gaba ɗaya a wannan guri, da dai sauran jagorori daga ƙasa tun daga kan abin da ya kama daga Kebbi State, Zamfara, Sokoto, Niger, Kaduna, Maiduguri, Bauchi, Jigawa da dai sauran sassa da ke wannan ƙasa suna da wakilci a wannan ta'aziyya da za a zo a gabatar a wannan gari na Torankawa da ke cikin garin Bunkure Local Government, wanda a hanyar mu ta zuwa gidan sarkin wannan gari domin gudanar da jana'iza. Sa'an nan za mu dawo wurin iyalai da suka Rasa 'yan uwansu da 'ya'yaye da iyaye domin gudanar musu da wannan jana'iza da za a yi. To na ku Shamsuddin da shi nake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan gari, kuma fatan mu ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Hausa TV domin sabon sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku. Na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku. Mu fadar mai martaba sarkin wannan gari kenan, wanda wakilci da shugabanci na ƙungiyar mafarauta da suke wannan gari gaba ɗayansu sun zo wannan guri domin gudanar da wannan jana'iza.
Albarka, Allah albarkace bayansu, mu ma Allah albarkace mu. Wannan gari da muka zo na ƙasar Bunkure Torankawa a madadin yin wannan addu'a ta jama'a da suka rasu wanda sun kai bakwai a nan garin ko a local government ɗinsu, a generally a Bunkure local government, to duka Allah ya gafarta musu. Wanda suke Kibiyar su ma mutum shida Allah ya gafarta musu. Wanda suke Dawakin Kudu Gano mutum ɗaya da na Garko mutum ɗaya, su ma Allah ya gafarta musu. Mu ma Allah ya gafarta mana. Wa ƙara qul huwallahu kafa uku.
Qul huwallahu kafa uku.
اللهم اغفرهم وارحمهم واعف عنهم وعافنا بعدهم. ربنا اغفر لنا ولدي ولمن يقيم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وتب علينا يا من أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ni sunana Sani Muhammad Gwangwazo, shugaban ƙungiyar mafarauta ta zaman lafiya ta jihar Kano. Kamar yadda a madadina da dukkan 'yan ƙungiya da dukkan jama'ar jihar Kano masu son zaman lafiya, muna yi wa wannan manyan baƙi namu Gado da Masun Kontagora da duk tawagarsa barka da zuwa wannan gari namu mai albarka. Da fatan da suka zo lafiya, Allah ta'ala ya sa su koma gida lafiya. Kuma a madadinmu da su 'yan uwan nan namu na ƙasa, muna ƙara yin ta'aziyya ga wannan gari da wannan masarauta ta Rano, da fatan Allah ta'ala ya karɓi shahadarsu. Sannan kuma kamar yadda sakatare ya faɗa, mu 'yan wannan ƙungiya masu zaman lafiya ne.
Ni na jihar Kano, tun daga mai martaba sarkin Kano da kuma mai girma shugaban state na Kano da kuma masu girma ciyamomin ƙananan hukumomi da hakimai da dakatai, assalamu alaikum. Muna godiya a wanga garin da muka zo, an ce Torankawa, to kamar garinmu ne. Duk mutumin da yake Sokoto ya zo garin kamar ya zo gida ne, tunda sunan kamar zuri'ar Shehu Usman aka samu sunan garin. Don Shehu Usmanu Batoranke ne, kila suna alaƙa da uwayenmu da kakanninmu ma. Dalili kenan ke ganin haka nan. To za mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga masifa da ya faɗo muna daga cikin mu mafarauta, muna zaman lafiya, muna sha'aninmu lafiya da mutanenmu na ƙauye, wanga masifa haɗa mana sai mu ce Allah ya kiyaye. Muna ba mutanen Torankawa jaje na 'yan uwanmu waɗanda suka rasa rayuwarsu. Dalilin wanga abin Allah kaɗai san abin da Allah ya shirya ya kawo mana haka. Yau wanda ba su dai shigowa garin ba sun shigo da yawa dalilin haka. Akwai dalilin abubuwa da Allah zai da yawa, amma ta hikimomi daban-daban na Ubangiji. To kamar da shugabanni suka faɗa na jihar Kano, muna godiya gare su. Sun faɗi magana masu muhimmanci, musamman abin da ya shafi sha'anin farauta. Farauta ake yin ta dama, muna yin ta ne zaman lafiya, ba tashin hankali ba. Kuma kowa ya san mutanenmu masu son zaman lafiya ne, ko mutanenmu masu son addini ne. To wanga abin da ya samu ba ya samu mutanen Kano ba ne, ba ya samu mutanen Rano ba ne, ba ya samu mutanen Torankawa ba ne, ya samu al'umman duniya ne musulmi baki ɗaya. Kuma duk mai shiga social media ya ji ɓangarori daban-daban, kowa irin abin da ba mai maganganu da ake akan ana shigan muna da abin da ya faru. To kowanne sai da mu ce alhamdulillah. Wanga abin da ya faru, gwamnati ta sa hannu, musamman gwamnatin Kano ta iyakan nata, malamai sai na kan nasu, musamman sarkin musulmi shi ma na duk huɗu ba ranar Idi kowa sarakuna sun yi magana akan gabin dalilin wanga abin da ya faru. To ya ishe mu ishara, ya ishe mu mu karan kanmu mu Allah godiya, sannan mu kwantar da hankalin mu waje guda, Allah na cikin lamarin. Duk wanda ya cuci musulmi, dama Allah ya ce shi kake faɗa.
To yanzu da Allah ake wa da ake faɗa ba. Mu ya kana mu cikawa ne. Mu shugabannin wata ga muna yi mu karan kanmu nan, wanda abin da muke muna yi ne duk mu kiyaye mutuncin kanmu. Yau shi Allah ya saka mana wani bai ba garin gaba ga ya zo garin gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya cikin mutanen ga, Allah ya rahamshe su, zara'an su Ubangiji Allah ka tsaya musu. Allah kai kace da Allah ka dubban sai Allah ka tsaya musu, Allah ya iya musu, Allah ya tsaya kahon su, su kuma garin ga Allah ya ƙara mata albarka, Allah kuma ji kansu, Allah ya ba mu hankuri baki ɗaya. To wanda yake ba san ba, mu ne shugabannin farauta wanda muke aka farauta, kuma dalilin ga abin karan kan mun dakatar da farauta muke na ƙasa baki ɗaya don zaman lafiya da kuma kishin mutanen ƙasan ga. Wanda abin shi karan kanshi ma ya ishe dukkanmu mu tabbatar muna ƙaunar gidanmu. Ko kana birni ko kana ƙauye musulmi kake, ko kana birni ko kana ƙauye mafarauci kake. Wani yana nan garin amma darajar shi wanda ke birnin maka da daraja. To dukkan mu ɗaya muke, dukkan mu ɗaya yake. Saka don Allah don Annabi masu yaɗa abin banza cewa mu shugabanni za mu je mu kaza, gaskiya ba haka ba yake ba. Muna bin umarnin gwamnati, muna bin umarnin sarakunan mu na gargajiya. Dubban saraki, duk wani sarkin dawa yana ƙarƙashin sarkin garin shi ne. To haka na mu sarakunan da malaman addini babu abin da za mu ce mu ce Allah ya saka alheri, duk sun komai. Social media ma muna godiya gare ku, ku yana abin da don a tabbatar an taɓa ɗan arewa, a tabbatar an taɓa kowa, kuma muna godiya gare su. Allah ya saka ma shugabannin Kano alheri na ƙungiyar farauta da kuma gwamnatin Kano da sarakunan Kano. Allah ya saka kwarari. Assalamu alaikum.
Alaikum. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, tsira da aminci ya ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. A mai girma mai magana Isa Musa Kumuriya, mai baiwa gwamna shawara akan dakarun jam'iyya na wannan jiha tamu ta jihar Kano. A mai girma Gado da Masun Kwanta Gora, shugaban ƙungiyar mafarauta na jihar Kano, na tashi ne domin mu ƙara godiya ta musamman ga jagoranci na mafarauta na ƙasa baki ɗaya, wanda suka taso takanas domin su zo wannan jiha tamu ta Kano domin su isar da ta'aziyarsu ga al'ummar jihar Kano ga mai girma gwamna kuma. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan zuwa gaisuwa da aka yi mana a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Bunkure, garin Torankawa, kuma a masarautar Rano. Muna godiya ƙwarai da gaske. Inda wannan tawaga ta haɗo kanta daga jihohi a wannan ƙasa tamu a Najeriya zuwa wannan gari namu, garin Dagacin Torankawa, muna addu'a inda suka zo mana lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya mai mana da su gidajensu lafiya. Kuma annan nake ƙarewa mai girma Gado da Masun Kwanta Gora irin hoɓɓasa ko irin ƙoƙari da mai girma gwamnan jihar Kano yake akan wannan kisan gilla da aka yi waɗannan 'yan uwa namu a jihar Edo. Kuma da masu raunuka gaba ɗayansu. Kuma duk da haka akwai sanatan mu shi ma ya zo ya kawo mana abubuwa sosai ga waɗannan al'umma namu da wannan abu ya ibtila'i ya faɗa musu. To muna godiya ƙwarai da gaske inna al'umman nan suka zo mana lafiya zuwa wannan yankuna namu. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya maida mana da su gidajensu lafiya. Mun gode, mun gode. Salamu alaikum.
Da farko zan fara miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon halartar wannan gari a madadin shugabanci na mafarauta na ƙasa, na ƙungiya wadda ake haɗa farauta ta ƙasa jiha da jiha a wannan ƙasa wadda ba ta da wata sama da ita. To jinjina da farko ga wannan shugabanci da suka ɗau nauyi da kashe dukkan uzurukansu suka zo domin su jajantawa mutanen Kano da mutanen wannan gurare da wannan ibtila'i ya same su. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu, godiya za mu yi ga shugabanci, musamman gwamna. Wannan haƙi ko mataki da ya ɗauka, gaskiyar magana dole a jinjina masa, domin ƙungiya ce ya kamata ta shiga ta fita ta yi duk abin da za ta yi, tun da rijistar ƙungiya ce don nemo wa waɗannan bayan Allah haƙƙinsu. Amma tun daga faruwar abin nan, mai girma gwamna bai saurara ba, bai yi bacci ba, ana ta bibiya wajen tabbatar da an yi wa mutanen nan da aka kashe ko aka yi kisan gilla da waɗanda aka raunata adalci.
Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman Sanata Barau Jibrin da ɗan majalisarmu Abubakar Kabir Abba Bichi, irin nuna damuwarsa da gudunmuwar da ya ba da ta ƙarƙashin ƙasa. To gaskiya sai mu masa addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ko ba komai zan yi amfani da wannan dama don Allah in ƙara jaddada ma sauran mafarautanmu a duk inda suke, a zauna lafiya, a kula da yadda rayuwa ta canza, a bi doka da oda. Kuma ya zama wajibi a zama an shiga, kamar me zan ce, a yi taka tsantsan da yadda za a rinka farauta. A wannan ƙasa an samu matsala ta yadda kusan ƙabilanci yake nuna ma al'umman Bahaushe ƙiyayya. To ya kamata duk inda za a rinka yin ƙoƙari ana taka tsantsan, mutanenmu su rinka kiyayewa da jefa kansu mahalaka ko inda za su cutu don Allah. Ba don komai ba, saboda wallahi akwai wani abubuwan da za ka ji rigima ta faru can, ai magana ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In aka samu matsala ta annoba ko rikici, kar ka shiga, in kana ciki kar ka fita. To ya kamata don Allah mutane su yi haƙuri. Kuna ji wasu abubuwan yanzu haka suna faruwa da wasu mafarautanmu na an kama su ana zargin su, kuma an tabbatar mafarauta ne. Wannan abu yana bani mamaki na irin yadda muka yi wasa, muka yi sakaci da al'adarmu. Kwanan nan wani DSS ya turo min da shawarwari, mafi yawa ba mu da identity, ba mu da shaida. Yanzu wannan duk inda ya shiga ba sai ka nuna ID ka ba, rigar ka kadai ita za ta nuna mafarauci ne kai. Amma za ka tadda mutum da shirt da singlet da sunan farauta. Da yawa ana faɗa mana an sha kashe mafarauta, a ɗora masu AK-47 a ce 'yan ta'adda ne. Kuma na gamsu da haka. Kuma rashin identity ne. Ya kamata mu daina wasa da wannan damammaki. Yanzu wannan da gani an ga magana ce ta mafarauci, yaron nan ma da gani an ga shiga ce ta mafarauta, amma duk mun yadda wannan al'ada. Misalin ɗaya da zan buga ɗaya shine mun yi uniform na mafarauta a masarautar Bichi. Wallahi an kai matsayin da hula in ka so sa ta ka shigo Kano, ba wani jami'in tsaro da zai taɓa mutuncinka. An yadda kana tare da su. To wannan yana da kyau mu kula don Allah wajen yin shiga irin ta farauta in za mu shiga jeji. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ya ruwa ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan shugabanni namu da suka zo, musamman shi wannan shugaban tawaga wanda yake kakannin kakanninmu daga can suka fito har zuwa yanzu. Gado ma sun kwanta kura, mun ne muku godiya, mun ne muku godiya da yan tawaga. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abu da kuka zo kai mana, Allah ya sa ka muku da alkhairi. Allah ya ɗauka, Allah ya sa ku ɗauka gidan aljanna. Saboda haka Allah ya muku addu'a da fatan inda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Mun gode, mun gode. A madadin jama'a Torankawa ta ƙaramar hukumar mulki ta Bunkure, ni Al'ado daga cikin wannan gari nake muku fatan alkhairi na Allah ya kai ku lafiya, kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Godiya muke, Allah ya saka da gari, Allah ya ƙara zumunci.
To al'umma wannan gari kenan suka fito kwansu da kwarkwata domin tarbar waɗannan baƙi da suka zo gudanar da wannan jana'iza da ko in ce ta'aziyya da aka yi ta a wannan gari. Ga mazansu da matansu nan sun fito domin tarbar waɗannan baƙi. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, mu kuma Allah ka mai da mu gida lafiya, kuma Allah ya tsare dukkanin mafarautan mu a dukkanin inda suke a faɗin duniya.
Daga kafa. In ba don haka ba, yadda suke abubuwan nan da yadda mu ma za mu yunƙura haka, da ba za su share ba. To amma saboda ƙarfin musulunci, mu duk wanda yi to a kansa. Su ko duk wanda yi kawai kowa sai su haɗa su ce gaba ɗaya za su abu nan. Saboda rashin hankali da dabbanci da rashin haɗin kai da ƙiyayya na ɓangaranci da ƙiyayya na addini. To albarka na wannan abu, in albarka nan ya zo ƙarshe. Kuma a gaskiya akwai abubuwa da ya kamata ku daɗa jajircewa. Da in san jama'a kudu bata san ku ba, to yanzu ta san ku.
Don haka kuma ta san ku ba akan wasa ba. Lalle ta san ku akan jajircewa. Duk wanda aka taɓa kamar jiki ne, in an taɓa farce duk gida ko ina abin taɓa shi. Eh, to haka kuke. Insha Allah wannan abubuwa zai zama tarihi da kuma ƙarfafa cewar Arewa ba kan wallasa ba ce don alfara manzala. Kuma lalle ku tsaya ku daɗa jajircewa, lalle a yi hukunci na adalci.